السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبحمده يستفتح الكلام، وبحمده تبتدأ وتختتم الأعمال العظام. أحمده تعالى حمدا كثيرا يستنعي به مزيد الإنعام، وأشكره شكرا يلقى بقائله إلى أثنى مقام، من على من شاء من عباده بحسن الصيام والقيام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 13, 12 ga watan Shawwal, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443. Wanda ya daidai da 13 ga watan 5 shekara ta 2022, a wannan farfajiya ta Mu'assas Uwaisul Qarni, wayanda manyan malamanmu na cikin wannan anguwa suka yi ƙoƙari suka assasa ƙarƙashin jagorancin Malam Zubairu. A yau ita ce ranar da za a buɗe wannan karatu da aka shirya ba don komai ba sai don karantar da iyayenmu da matanmu da ƙanninmu da zawaranmu da budarenmu da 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 ya zamanto dai mata ne. Daga farko insha Allah za mu yi buɗe wannan karatu, a wannan karatu da za a lonce a yau da karatun Alkur'ani mai girma, wanda insha Allah ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan karatu cikin matan da muke tare da sunan ɗaya za ta zo ta buɗe mana wannan wuri da karatun Alkur'ani mai girma. Zan amfani da dama in kira Husaina Abubakar Yusuf ta zo ta buɗe mana wannan wuri da karatun Alkur'ani mai girma.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ka sa masa albarka, ka sa mana ikhlasi a cikinsa, ka sa don manufar da muke so a cimma a cikin wannan karatu, Allah ka ba mu iko a cimmai. A waye safiya ba malamanmu za a gani a wannan wuri ba, sai dai a ga wasu daga cikinku suke karantarwa. Idan matsalar sarki ta kama, sai mu ce to a tura wata ustaziya ta je anguwa kaza, suna da matsalar tsarki, ta je ta warware musu. Wata anguwa suna da matsalar sallah, ba su iya sallah ba, ta je ta warware musu. Mu rinka haɗa muku muhadarori anguwa anguwa yadda kuka san maza na yi, kuma nauyin ba na maza kaɗai ba ne, har da mata. Kuma ku je ku karantar, kuma ku samu samara da ake samu a cikinsa. Kuma insha Allahu ba da daɗewa ba, irin tsare-tsare da aka yi ma wannan karatu da manyan malamanmu da suka ba da lokacinsu, kuna da gani da jan aikin da suka yi tun kafin azumi ake ta shirye-shiryen wannan karatu, ba don komai ba sai don wato a cimma nasarar wannan karatu da ake so. Malamai mata sun karanta, akwai ƙarancin malamai mata. Za ka samu da cewa ma Wata tana da karatun, amma saboda ba ta karantarwa, ba ta aiki misali da karatun da ta sani, sai zamanto ta manta. Da za a yi amfani da wannan ƙwaƙwalwar tata, a yi mata seti, a gyara ta, da ba ƙaramin malama za a yi wannan wurin ba, wadda al'umma za su amfanu da ita. So da yawa za ku ga irin gudunmawa da mata suka bayar a cikin magabata. Zan ba ku misali da Hanna. Wata rana tana ba yaron ta tarbiyya, sai ɗaya daga cikin magabata ya bi gabanta haka ya wuce, sai ya ce wannan mahaifiyar Abu Sufyan kenan. Za ta wuce, sai kawai magabacin sai ya ganta yadda take ba yaron tarbiyya. Nan take sai ce wannan yaro irin tarbiyyar nan da ake bashi, da wuya nan gaba bai zama shugaba ba. Kuma haka ta kasance. Sai da Abu Sufyan ya dawo kuma shine shugaban Makka gabaki ɗaya. Saboda mene? Irin tarbiyya da ya samu daga ina? Daga mahaifiyarsa. In kuka kalli littattafan tarbiyya da dama, za ku ga da cewa irin gudunmuwar da mata magabata suka bayar wurin wato mene, wurin tayar da gwaraza mazaje waɗanda za su taimaki addinin Allah. Amma a halin yanzu idan mutum ya mutu ya ban mace da tarbiyyar 'ya'yansa, ko a ce yana da rai ya bar tarbiyyar 'ya'yansa ga matarsa, ya kuke gani? Za a cimma abin da ake so? Aza yaron za ta yi gaba ko yarinyar ta ta tsutsarta, ta tsutsarta, ba a bugunta, 'yar gaban goshi ce, alhali ba ta azata ta zama 'yar gaban goshi ba gefen ilimi da tarbiyya da biyayya. So wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata mu kula da shi ƙwarai da gaske. Wannan karatu idan an fara shi, ya zamanto an riƙe hannu biyu. Shekara ɗaya za mu yi sampling, shekara ɗaya muka bayar sampling. Insha Allahu daga irin yau da aka fara karatun nan, ko da wata shekara za ta zagayo mu yi haɗuwa na cewa wannan majalisi ya yi shekara ɗaya, to ya zamanto cikinku nan, ko in ce mafi yawanku, don wani duk yadda kake so ya zama malami ba zai iya zama malami ba. Wata duk yadda kake so ta zama malama ba za ta iya zama malama ba, amma dai menene, ta samu ilimin da za ta iya karantar da 'ya'yanta da shi. Ina fata an gane. Amma mu samu mafi yawan ku, ko wurin 100 ne kuma sama da 100, waɗanda zai zamanto suna wakiltar wato mata jihar Sokoto baki ɗayansu. A lokacin da za a fara ɗauka ku a yanar gizo ana aza ku a wannan majalisi, to sai zamanto kuna wakiltar mata ne na duniya baki ɗaya. A ji karatuttukan ku, a ji irin abubuwan da gudunmuwar da za ku bayar wa al'umma, a ga irin ci gaban da za ku bayar ga al'umma. Wannan shine wato maqsud, wato maqsad na wannan wato wannan mu'assas na addasa wannan karatu. Kuma shi yasa kuka ga malamanmu ba su ƙasa a gwiwa ba, ba dare ba rana, wallahi cikin ƙoƙari suke yi su ga da cewa an cimma wannan abun, an cimma nasarar nan. Yanzu Allah kaɗai ya san duk malamanmu irin uzurin da suke da shi ga baki ɗayansu da ke nan. Amma menene, so ga da cewa dai dole a zo lallai a ba da lokaci don a cimma wato nasarar wannan karatu. Da ba haka ba, da ba za ku gansu wannan wurin ba. Allah muke roƙo ya. Alhamdulillah, abinda muke da shi gaba kuma, saboda ƙurewar lokaci, yau ranar buɗe karatu ce. Insha Allahu za a buɗe wannan majalisi da addu'a daga bakin ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda sun karantar da mu tun muna ƙanana, kuma hawa yau kuma suna tare da mu, kuma suna coaching mu, sai sun tabbatar da cewa lallai aƙidar mu ta tabbata baki ɗaya. Shine Malam Awal Abubakar. Sheikh, fala tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إنا أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا وارزقنا وارحمنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله.
Abinda muke da shi gaba shine ƙa'idoji da manufofin wato da ake da shi a cikin wannan assasa wannan karatu mai albarka. Ina son ɗan zauna saboda yawo. Ƙa'idojin da aka sa ma shi wannan majalisi, wanda idan aka ce za a karanta ƙa'idoji, mun sani a duk lokacin da aka ce za a yi karatu ko aka zo makaranta, da daman kuna akwai wanda suke malamai ne suna karantarwa ko kuma sun yi karatu ƙarƙashin education, akwai abin da ake ce ma ground rules, wato dokoki waɗanda da su ake tafiyar da wannan karatu da za a yi. Duk lokacin da aka ce babu doka aka bar shi kara sake, to zai zamanto babu tsari. Amma da an ce ga doka, to abin da ake so insha Allah wayannan dokoki a yi ƙoƙari kowa ya iya nashi ƙoƙari ya bi wannan dokar don wato cimma nasarar wannan karatu da majalisi da aka assasa. Ɗaya daga cikin dokoki kuma, idan aka ce za a faɗi dokoki, to kamata kowa ya buɗe kunnuwan shi, saboda idan aka taka doka kun san akwai penalty. Dole ne a samu, idan aka sa doka, idan aka taka doka, to akwai abin da zai iya biyowa kuma daga baya. To alhamdulillah, duk dokokin da malamanmu suka zauna suka tsara, za ga da cewa dokoki ne kawai an dai faɗi ne, an ce doka ce don kawai kowa ya ɗauka ya bi, kuma inda duk mun riga mun saba da su. Allah ya musu albarka. A ƙa'ida ta farko shine doka ce dole sai tare da izinin miji ko wakili, wato ita wadda ke nema ta haɗu mu haɗu da ita cikin wannan majalisi na karatu, sai da izinin wakilinta ko da izinin mijinta. In ba ta da aure, sai da izinin wato kila mahaifinta ko kuma ɗaya daga cikin wakilanta. Idan dai muka ce wakili, an riga an gane abin da muke magana, ko magaji ko mahaifiya ko mahaifi misali, wanda zai yadda miki da ki rinka halartar wannan karatu. Kuma ina sa ran duk wadda ta cika fom cikinku, kuma ina ganin wannan ka'ida ita aka bi insha Allahu. Doka ta biyu, dole ne a yi cikakkiyar biyayya ga malaman da za su yi karatu. Doka ta uku, dole ne a sanya waya, wato handset, silent ko a kashe ta bayan an shigo wurin daurar karatu. Da an shigo karatu ko kafin ki shigo za ki tako, to dan yi ƙoƙari da Allah ki sa waya ki silent ko ki kashe ta, ina fata an gane, ko ki sa ta jirgi, flight mode kenan, ko ki sa ta jirgi, saboda kai zamanto ana karatu waya ki ta rinka ɗauke wasu hankali a lokacin da ake karatu. Doka ta huɗu, dole ne a riƙa zuwa cikin shiga ta musulunci tare da babban hijabi dogo har ƙasa. Ina sa ran duk hijaban da kuka sa haka suke. In ba haka suke ba, to ki sani malam ya kamata ko dai a bari dai tun da farko ne ko to shikenan. Insha Allah dole ne a sa hijabi dogo. Ƙarƙashin wannan kuma, in Allah ya so, idan aka fara karatu, malamanmu suna nan suna shawara su ga kalar hijabi wanda zai daidai da ku, wanda za ku nema cikin ɗan lokaci na fara karatu kowa ta mallaki wannan kalar hijabi, ba don komai ba sai don sabon tsaro, da kin fito an san daga inda kike. Doka ta biyar, ba a yarda a sai da kayan talla ba a lokacin karatu, saboda karatun na awa 1 ne. To kun ga idan aka ce a sai da wani abu kuma wani abu zai shiga, babu talla, babu ci sai da sayarwa. An ba da shawara a An ba da shawarar a kammala hanyar, a kama hanyar komawa gida, akan hanyar komawa gida, a kama komawa gida kai tsaye daga an tashi daga cikin majalisi. Da an tashi majalisi nan, babu tana hira, babu magana biye-biye, ki koma gidan mai gidanki ko kuma ki koma gidanku. Doka ta bakwai, wajibi ne a yi biyayya ga malamai mata da shugabanninsu da aka naɗa musu. Dole ne dama za a naɗa shugabanni cikinku, wanda na sa ran ma akwai su, to dole ne ku yi biyayya gare su kamar yadda za ku yi biyayya ga malaman da za su karantar da ku. Na takwas kuma, tsarkake niyya, wato ikhlasi, kafin shigowa karatu. Ki ce zaki don Allah ne, ba don wata manufa ba. Ina fata an gane wannan kenan. Abu na gaba, manufofin da wannan majalisi yake da shi: inganta ilimi da jin tsoron Allah a cikin zukatan iyaye mata. Wannan a bayyane yake. Imani ko inganta imani da jin tsoron Allah a cikin zukatan iyaye mata, gusar da jahilci tare da ba da tarbiyya ta musulunci, karantarwa bisa ga tafarkin magabatan farko, haɗa kan iyaye mata da 'yan mata musulmai, saboda su iyaye mata sun ɗan gajiya sun ga yau, su kuma 'yan mata yanzu suke farko. To haɗa kansu za su sa su ma su ɗan fahimci jiya da yau. Na biyar, samar da malamai mata daga cikin iyaye mata, hayyaci matan aure da 'yan mata da za su riƙa koyar da mata 'yan uwansu. Kun ji magana da muka yi ɗazu. Abu na shida, inganta zamantakewar aure tsakanin ma'aurata. Kake zo kina karatun hadisi an fulan, kina karanta ayar Qur'ani, amma mijin kina can kina gana mai azaba. Da ya fito waje an ga wani ɗan ƙaramin mahaukaci, a ce ina matsala ce cikin gida. To majalisin nan manufar shi a koya miki, a haɗa ki yadda da kin koma gida mai gidan ki zai san da cewa to lallai a matar shi ta fita daga duniyar jahilci ta dawo cikin duniyar ilimi. Abu na bakwai, inganta mu'amala da juna a tsakanin mata, maƙwabtaka da sauran mutane. Wannan a bayyane yake. Abu na gaba da muke da shi kuma, tsarin yadda karatu zai kasance. Za a kasa karatun zuwa wato kismi guda huɗu a karo na farko, shine kismul ibadat, kismi na gefen yin ibada, kismul mu'amalat, gefen yin mu'amala, ismul aqida, akwai na tauhidi, da kuma ismu a tamrid wa ziyaratul maridi wa ahkamul jana'iz wa ma ta'allaqu bihi, wato gefen wato mu'amala ta gefen ziyartar marasa lafiya da hukunce-hukunce na jana'iza da kuma abin da wato ya kunsa daga cikin wannan. Kun ga ina abu na'am na'am ban ji ba. Eh, yawa, jinya da kula da mara lafiya da kuma hukunce-hukuncen wato jana'iza, wanda da dama yanzu idan in yanzu mai gidan wata ya mutu ba ta iya mai wanka. To za a yi miki tsari cikin karatun nan, ba fata kike mai gidan ke mutu ba, amma yana haɗuwa za ki ce to masha Allah, bari ke mai wanka, ko da za su sai da ɗaukai a je a yi mai sallah. Ina fata an gane. Duk cikin insha Allah wannan majalisi za a samar da wannan. Yau ina sai mun karanta su gaba ɗaya ko ina? Okay. Su wa'annan ko? To qismul ibadat, to qismul ibadat ya ƙunshi babi guda uku. Babu a ɗahara, akwai babu na ɗahara, ya ƙunshi abubuwa guda huɗu: karatu akan koyar da arwalla da taimama da abubuwan da suka kunsa, karatu akan biyan buƙata, wato kashi da bauli, da karatu akan matsalolin haila Istihada da nifasi da kuma wato janaba. Ƙarƙashin kuma akwai babi na sallah, wanda shi kuma ya ƙunshi hukunce-hukuncen sallar farilla da ta nafila da kuma kurakuran masallata. Akwai babi na azumi, siyam kenan, wanda ya ƙunshi hukunce-hukuncen azumi na nafila da na farilla. Sai kismi na biyu, wanda shine na jinya da kuma wato ziyarar mara lafiya da hukunce-hukuncen wato jana'iza, wato ya ƙunshi abubuwa guda huɗu shi ma: jinya da yadda ake yin ta, dubin mara lafiya da ladubbansa, yadda ake wankan gawa, yadda ake shirya wato gawa. Kismi na uku wato shine kismul mu'amalat, wanda ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na ɗaya, tarbiyyar yara. Na biyu, wato haƙoƙan ma'aurata, wato zamantakewar aure kenan, yadda shari'a ta koyar da yadda ake yin wato mu'amala da mutane, wanda wannan babin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa malamai suka zauna suka yi ƙoƙarin cewa lallai a sashi. Za ki ga malama tana da karatu, tana da komai, amma bata iya mu'amala da mutane ba. Ismi na huɗu shine kismi na aƙida, wanda ya ƙunshi abubuwa guda shida. Na ɗaya, imani da Allah, wanda ya ƙunshi tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da tauhid asma'u wa wasifatu, wato na sunayen Allah da sifofinsa. Na biyu kuma, imani da mala'ikunsa, wanda sunayen mala'iku nawa ne, yawansu, kuma ayyukan mala'iku, sunayen mala'iku, yawansu da kuma wato ayyukansu na ayyukan da mala'iku ke yi. Abu na uku kuma shine imani da littattafan sama, Attaura da Injila da Zabura da Suhufu Ibrahim da Suhufu Musa da kuma Alkur'ani mai girma. Abu na huɗu, imani da manzon Allah, a manzannin Allah baki ɗaya, ya ƙunshi abubuwa shi kuma guda uku. Shine imani akan cewa Allah ya aiko ma kowace al'umma annabi, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Akwai kuma imani da waɗanda aka ambata mana su a cikin Alkur'ani kenan kuma, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Akwai wanda an gaya ma su, akwai wanda ba a gaya ma su ba. Aqidar su da irin aqidar su iri ɗaya ce. Za a karantar da ku cewa aƙida annabawan nan baki ɗaya iri ɗaya ce, amma shari'o'insu kuma daban-daban ne. Shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya take ba da shari'o'in sauran annabawa. Abu na biyar, imani da ranar lahira, wato rayuwar barzahu, daga lokacin da za a wanke ki a saki cikin kabari, ki san cewa lallai a likulli atin qarib, duk abin da aka ce zai zo to kamar ya zo ne. Wata rana ke ma za ki ziyarci wannan wuri. Wato tayar da mutane daga cikin kabari da tafiyar su zuwa wajen hisabi, wato filin da za a yi hisabi. Sai kuma hisabin karan kansa. Abu na gaba shine a sikeli, wato awon ayyuka da za a yi, wa nadawul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha wa kafa bina biha hasibin. Za a aza ayyukan kan sikeli, kuma bayar da takardu, za a ba da takardu, ko dai a baki hannun dama ko a ba ta hannun hagu, ina fata an gane. Akwai kuma na gaba, wato alkhawd, wato tafki ko da kuma alkauthar. Akwai kuma al menene, as-sirat ko as-sirat, siradi da za a ce kowa sai ya bi, wa in minkum illa waliduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Akwai kuma aljanna da wuta, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ko dai wuta ko aljanna, gida guda ne mutum zashi. Abu na shida, imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Wannan nan ne ake samun babban matsala. Duk za ku iya imani da wancan, duk muna iya imani da wancan, amma wannan wurin kuma nan ake samu a girgiza imanin musulmi. Wato shi kuma ya ƙunshi wato ilimi, ka san kaddara ta alkhairi da ta sharri, a rubuta kaddarar da kuma ganin damar Ubangiji Wato kuma da halittar ƙaddarar karan kanta. Abu na gaba shine malaman da za su dinga wato jagorancin wannan. Ok, na tsallake ko? Ok, na'am. Na'am, za a fara wannan, za a fara gabatar da shi wannan, za a fara da matsalolin da aka yi tarayya da su kamar yadda aka tsara shi wannan karatun. Akwai matsaloli waɗanda kowa ya taru a cikinsu da mu da ku baki ɗaya, sannan kuma akwai matsalolin da ya zamanto khususan sun keɓanta, ba kowa ke samun hukuncin ke hawa a kan shi ba. Misali, muka ce hukuncin haila, don nan daga mu kowa na haila? Ba kowa ke yi ba. Wannan kuma nauyi ne na mata, ina fatan gan. To za a fara wato da matsalolin da aka yi tarayya da su ga baki ɗaya a matakin karantarwa tsakanin iyaye mata da 'yan mata a dunkule. Za a biyo a kan layin lambobi, ko za a biyo su akan wato layin lambobi. Kuma duk wanda aka fara bashi sati 2, bi ma'ana kowane karatu aka ɗauko shi za a bashi lamba, misali a bashi adadin kwanakin da za a biyo shi. Idan aka ba karatun sati 2, sa'an nan a bar shi a je zuwa na gaba har zuwa a sake zagayo masa. Idan aka yi timetable, misali aka ce yau ga karatun da za a yi, to kila muna son mu ɗauki wata nukuta a ciki, za a iya yin sati 2 a cikinta. To shikenan, kuma idan sati 2 suka zo, to za mu tsallake ta, sai kuma mu ɗauko wata nukuta na daban mu hau kanta. Ita ma misali in muka bata sati 2 ko sati 1, adadin abin da muka bata, to za mu tsallake ta. Ita ma wata nukuta ɗauko ta a bayar da ita. To ko da za ku lura a ce an yi wata 1, 2, 3, 4, to ilimin da za ki tara ba ƙarami ba ne, ilimi ne mai yawa. Abin da rage kawai ilimin da kika haɗa ki koma ki aiki da shi. Wannan kenan. Sannan kuma wato kuma duk wanda aka sa'an nan duk zama za a daga fitar da wato muzakira, wato ita ce handout wadda ba za ta wuce akalla feji 5 ba. Ina fata an gane, feji 5 wanda ana karatu kowannen ku na dubawa. Ina fata an gane, duk zama da za a yi insha Allah. Wa'annan karatuka insha Allah an sa su ranakun Juma'a da kuma ranakun Asabar, ƙarfe 9:30 insha Allah zuwa ƙarfe 11 na safe, duk irin ranar Juma'a da kuma irin ranar Asabar insha Allah, ƙarfe 9:30 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe a duk ranar Juma'a da ranar Asabar. Akwai wanda suka nemi bukatun cewa a sa musu sati baki ɗaya, suka ta matsa sati baki ɗaya. Malaman suka zama suka shara suka ce ka idan aka ce miya ma idan gishiri mata yawa ai ba ta daɗi. Mu dai fara haka a gani, shigowarku da himmarku da ba karatun muhimmanci shi zai sa sauran malamanmu su ma su ba da gudunmawa, su ba da lokacinsu, su ce lallai kun nuna himma, kun nuna damuwa, bari su ma su ba da lokacinsu duk ranakun sati a ce misali wannan karatu an wato sa shi ciki. Littafan da za a dinga karatu a cikin wannan na? Na? Ok, to. Now, malaman da za su diga wato gabatar da karatu a cikin wannan majalisi su ne manyan malamanmu waɗanda daidai gwargwado duk wanda ke nan cikin ku sai guda guda, ko da ba su karantar da wasu daga cikin ku ba, to ina sa ran sunansu ya kai gare ku, saboda sunaye ne ismani mashhuran, sunaye ne guda biyu waɗanda sun shahara a nan baki ɗaya cikin angoyinmu baki ɗaya. Ina cewa kai ba cikin anguwa ba, ga baki ɗaya in dai nan yankin hake, to kila bayani har ya kai a nesa, an nisanta daga nan. Ɗaya daga cikinsu shine babban malaminmu Malam Musa Sa'idu Abdullahi Ƙayar Zamfara Marado, amma mun jaye mai ita mun ce Malam Musa Sa'idu Abdullahi Sokoto, mun da shi Sokoto. Insha Allah na cikin wanda za su gabatar da karatuka tare da kuna a cikin wayannan kwanaki da aka shata.
Malami na biyu shine shugaban wannan mu'assasa, wato shine Malam Zubairu Bara'u Yusuf, wanda aka fi sani da Abul Awwam. Wa'annan malamai guda biyu, insha Allah, su za su fara ba da lokacinsu da himmarsu zuwa ga mene a ga an cimma nasarar wannan karatuka da aka sa muku, wanda ƙarƙashinsu akwai 'yan uwa waɗanda za su ba da nasu gudunmawa, haɗa kayan sauti, ɗan zuwa a ɗan dudduba, a gyaggyara abubuwa dai, ku shigo ku yi karatu cikin natsuwa. Daga ciki akwai Malam Ibrahim Muhammad Raba, daga ciki akwai Malam Abdullahi Haruna, daga ciki akwai Malam Abdulrahman Ibrahim Yabo, da kuma ni mai magana, Usman Idris Abubakar, insha Allah. Sai sunayen da aka tsara daga cikinku waɗanda su ne shugabanni na mata, waɗanda gwagwarmaya su ta yau da gobe ta nuna cewa za su iya su, kuma muna yi musu fata alkhairi, Allah ya sa su iya kuma Allah ya ƙara taimakon su. Daga ciki wato akwai Malama Saratu, wadda ke anguwar ko shiyar Najeriya, ka ce Najeriya baki ɗaya, Najeriya wannan da ke cikin anguwar Rogo Majema. Ina ganin anguwar kila faɗi ne take da shi aka sa mata Najeriya, koya ya kamata a yi shiƙaƙi a kan wakala. To, muna da Malama Khadija, wadda ita kuma tana anguwar Majema. Muna da Malama Zulaikha, wadda tana cikin shiyar masallacin Alhazai nan yamma da nan inda muke gabatar da wannan karatu. Na? Ƙauren Namo da Road. Akwai kuma wadda muka fi sani da Mamad Al-Amin, wadda take nan kusa da Islamiyya Kanta Road a Nasara area. Muna da kuma Mamar Abdulaziz, wadda take shiyar Housing Estate City Campus, cikin wannan anguwa da muke gabatar da wannan muhadara. Akwai kuma Malama Murjanatu Mode, wadda ke cikin shiyar gidan tarihi. Sunayen waɗannan malamai guda shida su ne waɗanda aka zaƙulo, waɗanda insha Allah su za su jagoranci tawagar ku ta mata. Idan ana buƙatar wani bayani, to su za a tuntuɓa, su neme ku, su isan muku da wannan jawabi insha Allah. Sunayen mataimakan su guda shida, mataimakansu guda shida, bayan waɗannan shidan kenan akwai wasu shida insha Allah waɗanda za su zo, waɗanda za su taimaka musu su ma da gudanar da wani aiki, saboda kuna da yawa ƙwarai da gaske. Na yi mamakin yau da za a buɗe kuma a ce irin tawagar ku da yawa haka, kuma a ce an samu yawan ku sun shigo. Wasu na da ayyuka da dama cikin ku ba su tsara ba, amma dai cikin taimakon Allah ga kun shigo. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, ya sa wa rayukan ku albarka. Za a wannan karatu kuma ƙarƙashin shi insha Allahu za a insha Allahu riƙa bayar da garaɓasa ta magungunan musulunci da matsalolin shafar aljanu a duk bayan sati 2, a rubuce kuma a rubuce kuma a karanta, ko a rubuce kuma a karanta kenan ko. Nan mata dama ga mayan malamanmu duk suna na waɗanda harkar shafar aljanu da matsalolin da mata kuka fi yawan sake a cikinsu. Wasu ku jarabawa ne, wasu kuma tsakani da Allah sake ne, sake suke yi, kuma har ya zamanto wannan illar ta zo ta shafe su, wato shine shafar aljanu ko sa muku wani ciwo ko kuma ya zamanto sun shige ku da sauran abubuwa mai kama da wannan. To wannan majalisi insha Allah ƙarƙashin jagorancin shi Abul Awwam, insha Allah duk bayan sati 2 za a bayar da wato garaɓasa ta maganukan musulunci akan waɗannan matsaloli. Insha Allah za a rinka bayar da su, ko dai baki da su sai zaman miki garkuwa, ina fata an gane. In kina da su kuma sai zamanto magani gare ki, sai ya zamanto ga baki ɗaya ana tura ku malaman su dawo su kwanta su huta. Da an ce ga wata aljannun ta sun tashi, da an kira Malam Abu sai ce a kira wance, ku je ku kira wance, ta je za ta yi muku maganin Wannan matsalar kun ga an riga an kare. Ka wani ya zo ya ce, a ai ga malam wane ya je yana yaman matar wane rukiya. To mun riga mun cimma target ɗin da muke so, cewa kun riga kun harzuka, kun kai matuƙa, kuma kun girma, za ku iya isar da wannan aikin. Kun rage wa malamanmu wannan nauyi da Allah ya aza musu. Haka kuma insha Allahu za a samar da asusu ga majalisin wanda za a rinka neman taimako ga iyaye mata a duk bayan sati, a duk bayan sati. Abinda muke magana nan, duk sati zaman da aka zo yi, ba a cilasta ba, amma dai gwargwadon iko. Ku za ku ba da gudunmawa, da gudunmawar ku za ta sa wannan karatu ya ɗaure. Magana gaskiya, akwai misali abubuwan da za a yi amfani da su a bayyane suke. Idan ba wuta, za a tayar da misali injimi a sa mai, saboda mene? Karatun a samu dan annashuwa irin yanayin zafi da ake ciki yanzu. Ina fata an gane. Ɗayan handout ɗin nan da aka ce za a rinka fitarwa ciki, ana ba ku duk sati misali, ko in ce duk zama. To ciki ɗan taimakon nan da kuke bayarwa bai da yawan, haka nan malamai za su ƙara cikin nasu kuma su fitar a baku. Son ake dai sai an cimma nasarar da ake so a cimma. To insha Allahu a duk zama abin da bai kasa ba, komi karancinsa, babu karanci irin kin bayarwa. Ina fata an gane. Sai mu iya namu ƙoƙari mu ba da gudunmawa, a ya zamanto asusun mu har zuƙa shi mun taimaka wa kanmu da kanmu. In ba ku bayar ba, in ma ba ku taimaka ba, Allah maɗaukin sarki ya ja hankalinmu cikin Kur'ani: ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce wa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ku ake kira ku zo ku taimaka ma addinin ku da kanku. Allah ya ce na sani cikin ku akwai waɗanda za su yi rowa. To ku sani duk wanda ya yi rowa kansa yawa, baka rage Allah da komai ba. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Tuni da dadewa shi Allah mawadaci ne, ku ne talakawa. Ina fatan gane. Ta Inyamuri ya ce ku ne matsiyata. Ina fatan gane. Ya ce a wanda bai da kuɗi matsiyaci ne. Shi bai fahimci da cewa ba dole kuɗi bane shi ne zama ne, shi ne zai zama arziki. To wannan kenan. Kuma idan kuka bayar, ya ce yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka ki bayarwa, Allah sai ya tayar da wasu kuma su zo su bayar, sai ya zamanto bayarwa da za su kuma za su lalace irin ku ba. Su za su zo da niyyar su ba da taimakon addini, su ba da lokacinsu, kuma su ba da dukiyarsu da mene, sai an tabbatar da addinin Musulunci ya wato samu ɗaukaka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu da ku baki ɗaya. Wannan karatu da aka assasa, Allah ya sa mai albarka. Mu da muka assasa wannan karatu, Allah ya ba mu ikhlasi. Ku kuma da kuka nuna himmar cewa za ku yi, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa kuma ya tsarkake muku niyoyinku. Ƙarƙashin wannan, manyan malamanmu da suka halarta wannan wuri ya kamata su albarkaci wannan buɗe karatu. Kwarai da gaske ya kamata su albarkaci wannan buɗe karatu. La'alla daga baya shugaban wannan majalisi insha Allah sai ya zo, in akwai abun da mantuwa ko kuma hankali na ɗauko ban yi bayani kan shi ba, ko ne kuskure ciki, ya gyara, ko wani jawabi da zai, insha Allah sai ya ƙara da shi. Na farko insha Allah zan kira babban malaminmu a mawjud. Okay. Malam Haya ne kuma bai, Malam Haya ne da muka so ya buɗe, kuma Malam Haya bai samu isowa ba, amma ga kuma malami na biyu wanda yana zama wakili gare shi kuma yana zama mataimaki gare shi a duk wurin da suke gudanar da ayyuka na addinin Musulunci. Allah ya sa rayukansu albarka, a Sheikh Malam Khalilu Aliyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, babu shakka muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ainihin halarto da mu a wannan wurin, wanda ina tuna kwanan baya lokacin da Malam Abubakar yake rufe tafsirin azumi, Allah ya ƙaddara mun samu halarta wannan rufe karatun. Kuma a wannan lokaci aka yi alkawarin cewa wannan karatun in Allah ya yarda ba daɗewa ba za a gabatar da shi. To kaga kuma alhamdulillahi a wayannan malaman Allah ya taimake su sun yi cika wannan alkawarin. Kaga wannan babban abin farin ciki na kuma abin gode ma Allah maɗaukin sarki, domin babu shakka babu abin da yake da wato daɗi da kuma wato ganin cewa a gwargwado mutum ya kula ya tsare haƙoƙan addini, irin ya yi alkawari ya kuma yi ƙoƙari ya ga cewa ya tabbatar da alkawarin. To kaga wayannan malaman alhamdulillahi sun ji iyakacin nasu ƙoƙari sun cika wannan alkawarin. Don haka sauran abin da ya rage shine su kuma ɗalibai wayanda suka nemi a sa wannan karatun, su ma yanzu yana a kansu su yi ƙoƙari su ma su cika wayannan alƙawura nami na ba da goyon baya da ba da haɗin kai da ba da dukkan gudunmawa wayanda ake nema domin ainihin ganin cewa wannan karatun ya ci gaba. Babu shakka wato irin wayannan karatun kamar yadda aka tsara shi, karatu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske ga kowa wanda an musulmi, ba wai gare ku mata ba kawai, ga kowa wanda an musulmi. Wannan tsarin karatun yadda aka tsaro shi, babu shakka karatu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙari ya samu irin wannan ilmin da ke cikin wannan tsarin, to babu shakka gwargwadon hali ya samu ilmi wanda zai ta da rayuwa ta tsare a cikin musulunci. Saboda haka babu shakka wannan tsarin karatun yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma kuma gaskiya sai ya yi ƙoƙari, ku masu zuwa karatun sai kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kun zage damtse, kun janye wasu matsalolinku, kun aje su gefe, kun ɗauki karatun nan da matuƙar muhimmanci da daraja, sannan zai samu. Babu shakka dole akwai ƙa'idojin da ya kamata mai neman ilimi ya kiyaye su. Yana daga cikin wayan ga tsarurrukan da aka tsaro shine lalle ka tabbatar da kana ainihin da'a ga su malaman nan da ke karantarwa, da kuma mi da kuma ƙoƙarin kiyaye zuwa neman ilimin nan, da kuma mi haƙuri ga dukkan irin matsalolin da za ka iya samu a cikin wannan karatun. Babu shakka mun sani cewa wato ɗalibin ilmi matuƙar yana kan hanyar ilmi, mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya gaya mana cewa babu shakka duk wanda ya kama hanyar neman ilmi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Kaga babu abin da muke gwagwarmaya, muke fata a nan cikin duniya in ba mi ba fata samun aljanna ɗin nan. To kaga haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, to babu shakka Allah zai sauwaƙe masa hanyar shiga aljanna. Ka gani? Kuma wannan abu kaga mai sauƙi ne, mai sauƙi ne. Saboda haka wa'annan darajoji suna nan tattare tattare ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah maɗaukin sarki shi kansa yake tabbatar mana cewa masu ilimi fa su ne maɗaukaka kuma su ne muhimman mutane a cikin dukkan mutane na duniya, inda Allah maɗaukin sarki yake ce muna: shahidallahu annahu la ilaha illallah wal mala'ikatu wa ulil ilmi qa'iman bil qist, har zuwa ƙarshen aya. Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce muna haƙiƙa Allah da kansa ya shaida cewa babu wani abin bauta wanda ya cancanci bautawa sai Allah maɗaukin sarki, da kuma wa wal mala'ikatu ko da mala'iku, da mala'ikunsa. Sai wa? Kaga na uku, sai wa ulul ilmi qa'iman bil qist, sai ma'abuta ilmi. Kaga su ne kawai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya jiro a cikin wannan ayan. Su ne mafifita mutane, su ne waɗanda mutanen da suka tabbatar da cewa lallai ba wanda ya cancanci bauta ta gaskiya in ba Allah maɗaukin sarki ba. Wayannan abubuwan halittun guda uku, shi Allah kansa ya tabbatar, sannan da mala'ikunsa, sannan da wa? Da ulul ilmi qa'iman bil qist. Ka gani? Kaga ashe yana da kyau ƙwarai da gaske ka yi ƙoƙari ka zama mi, ka zama cikin ulul ilmi ɗin nan. Don mi? Don ka samu shiga cikin irin wannan daraja. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yau ya ce muna: khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Ka gani? Mafifitanku su ne wayanda suka koyi alqur'ani kuma suka koyar. Kaga duk dai ga su nan wayannan abubuwa, wayannan abin nan shaidannin da ke tabbatar mana cewa mutum na ƙwarewa wanda ke samun ainihin wato daraja maɗaukakiya a wurin Allah maɗaukin sarki shine wanda ya mi, ya ilmantu, shine wanda ya ilmi. Kaga ashe mi ya kamata? Babu abin da ya kamata illa mu yi ƙoƙari dukkan abubuwan mu mu aje su gehe, mu huskanci neman ilmin nan gadan-gadan, mu huskance shi gadan-gadan, mu aje komi, kowane irin abubuwan mu aje su gehe, mu san cewa ilmin nan shine darajarka, shine darajarka, kuma ita ce abunda, shine abunda zai tsirar da kai a nan gidan duniya ma da ranar alkiyama ga baki ɗaya. Saboda haka muna fatar Allah maɗaukin sarki ya sa mu wannan karatun albarka, kuma waɗannan malaman da suka abin nan ƙoƙarin haɗa wannan karatun, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafar da su, Allah kuma ƙara samun ilmin su albarka, kuma Allah ya ƙara kai dugadugansu ga irin wannan aikin. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, mu kuma da muka halarci wannan, Allah muna roƙonka shi ma, muna roƙonka Allah maɗaukin sarki ya samu albarka, ya kuma ba mu ladar halarta wannan wurin, ya kuma ainihin sa mu yi tarayya a cikin wannan ladar gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya yahe mana kurakuranmu, Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Matsayin masu karatu. Haka insha Allah ba za mu tashi ba wannan majalisi daga cikin malaminmu Malam Abubakar Bello, wanda yake mashhuri ne hayyaci ko mata cikin azumi, kun ga shi ke muku tafsiri, wanda insha Allah shi ma zai albarkaci wannan zama. Ya shek falsafa shi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الذي اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yake wannan majalisin ni ba ɓoyayye nake ba, An ɗauki tsawon shekaru muna gabata, ko kuma in ce ina gabatar da karance-karance a wannan masallacin, ko tafsiri mun kusan shekara 4 zuwa na 5 muna tafsiri a wannan wurin. Sa'annan ga karance-karance na sati-sati da ake yi. To don haka ba bako nike ba, kamata a ce waɗanda fuskokin da ba a saba gani ba an ba su waje su ɗan toha albarkacin bakin su. Wannan wurin namu ne wanda muke gabatar da karance-karance. Da fatar abin da duk za a karantar a wannan majalisin, Allah subhanahu wata'ala ka sanya mishi albarka. Allah, malaman da za su yi ƙoƙarin karantarsuwa da nau'in abubuwan da za su karantar, Allah subhanahu wata'ala ka ƙara musu fatahi da jagoranci akan buɗa musu ilimi, ka sa abin da duk za su faɗa su faɗe shi akan daidai, bisa ga sawaba, bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaskiya babu shakka muna jajanta ma, muna ƙara wato jajanta ma al'ummar Sokoto, ko kuma ma mu ce ga abin ga al'ummar na musulmai ga baki ɗaya, ga irin abin da ya faru a cikin wannan gari. A ce garin Mujaddadi Sheikh Usman ibn Fodio akan ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To alhamdulillahi, wadda suka yi wa'annan abun, ta yi wannan abun, ta fara samun sakamakonta. An samu wasu wayanda ke ganin da cewa za su har suna ƙoƙarin nunar da cewa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba bakin komi ba ne. Mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce a kwatanta shi da irin komi. Babu shakka a rayuwarmu gabaki ɗaya mun aza rayuwarmu bisa ga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da rayuwarmu za ta ƙare akan ɗaukakar da kalmar Allah subhanahu wa ta'ala da ta manzonsa, alhamdulillahi, abinda muke fata. Allah, abinda muka aza kai na karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantar da Alkur'ani da sunnarsa, haka muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya dogar da mu, wato ya sa mu dage mu ci gaba, ya kasance haka Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwarmu. Babu shakka wannan ya zama izina ga waɗanda ke ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai ce zai taɓa alfarmarsa, to insha Allahu ta'ala Allah ba zai bashi ba, ko da cikin dabbobi ne. Kamar yadda na ji wani Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ke faɗi, Allah sai ya kawo wanda zai kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya wuce a taɓa shi haka kawai, an gane? Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara sa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin zukata. Daga ƙarshe, ɗaliban da za a karantar a wannan wurin, ine musu fatar duk abin da za a karantar da su, Allah subhanahu wa ta'ala ka buɗa musu ƙirji su fahimce shi da fahimta ta basira, kuma su yi aiki da shi. Allah da ka tara mu a nan muna wannan fuskokin namu ga baki ɗaya, fatan mu gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ka tara mu a cikin gidan aljanna ga baki ɗaya. Allah ka sa wannan ya zamanto ɗaya daga cikin sila ayyukan mu karɓaɓɓi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, duk wani abu da zai shigowa wanda yake shedan zai yi ƙoƙarin jan wani abu daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin karantar da ku a nan ko kuma wani wuri, Allah subhanahu wa ta'ala ka jaye rabon shedan a ciki. Allah ka sa dan shi muke yi, Allah ka sa kuma dan shi kuke yi. Allah ka ƙara ƙarfafar da mu a kan biyar biɗar ilimi na addinin musulunci. Allah, duk inda wata basira take wadda take nuna da cewa ilimi ne wanda za mu iya biɗo shi ko kuma mu karantar da ku shi a kan tafarkin sunna, Allah subhanahu wa ta'ala ka haskaka muna mun, kuma ka sa mu karantar da ku abin da yake daidai, ku yi aiki da abin da yake daidai, mu ma mu yi. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya tunasar da mu tsayuwa kan mene? Kan addini. Ba da ɓata lokaci ba, insha Allah, saboda lura da lokaci, ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Abubakar Malami, gashi ya halarto shi ma, falabudda an yubarik, innahu mubarakun insha Allah alaihi an yubarik. Ya shek, fala tafaddal mashkura. Kitabullah.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a 13 ga watan 4 ko na Turawa, watan 5, shekara ta 2022, wanda ya daidai da ruwayoyi daban-daban na watan addinin Musulunci. Akwai masu ruwaya yau 15 ga wata, akwai masu 14 ga wata, akwai masu 13, akwai masu 12. Eh, shine adalci ko a faɗin mai nashi. Ruwayoyi daban-daban shekara wata Musulunci 15, 14, 13, 12. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda muka haɗu a wannan masallacin a wannan unguwa ta kwatas na ko da ba na City Campus, ko da ba na kwatas ɗin ba na City Campus ba ne. Yauwa, ba don komai sai don ƙaddamar da fara karatun 'yan uwa musulmi mata a wannan masallacin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wannan haɗuwa Allah ka sanya mata albarka. Allah kai muna jagora. Na ji jawaban da aka gabatar kuma abubuwa masu kyau da shirye-shiryen da aka yi, amma yana da kyau mu ƙara sanin abu ne jajirtacce za a yi. Karatu na aka shirya wanda yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da nauyi. Na ganin ko jiya na ce Malam Usman, gaskiya gwargwado Malam Zubairu ya ɗauko babban aiki, karantar da mata, saboda karantar da mata abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma abu ne mai wuya ƙwaran gaske. Sai shi mai karantarwa ya jajirce, sai su masu karatu ma sun yi mi sun jajirce, kuma sai an sa hankuri. Saboda karantar da mata ina nufi karatu na addinin Musulunci, wanda in kan lura mata an ka ce babu malamai, muna nufi a ina? A addinin Musulunci. In ka tega yana a primaries ga sunan malamai har sun yi banza, wasu ko ɗauka su aiki ba a samu yi ba. In ka te a university ga su can, in ka te a sauran colleges ga su can da yawa. Amma an ka ce kuma mata masu karantar da addini a unguwa, to an ba da aiki kan a samu shi. Wanda kuma duk falalar da ake ta yadawa ta ilimi, ana cewa a bayar da ilimi ga 'ya'ya mata da muke ta kuwa da shi, makasudin shi na addinin Musulunci Allah ka magana, amma kuma da na addinin Musulunci ake amfani, kuma sai a samu da na zamani, sai a rasa na addinin Musulunci. In ka ga an tara mata, mu masu aikin gwamnati, sai ka je muna magana a karantar da 'ya'ya mata, yana da kyau a ilmantar da 'ya mace, amma mi a target ba na Musulunci ba. Amma in ka kallaci ilimin Musulunci, shine yabo da jinjina da Allah tabaraka ta'ala ya yi tai ga maza da mata. Kuma in kun kallaci mata magabata, za ku samu irin wannan da yawa. In ka karanta, akwai hadisi ingantacce, hadisin na Aisha radiyallahu anha, ko kuma hadisi, bari in ce hadisin wata mata da ake kira Asma'u binti Yazida ibn Sakan, ba bin Sikin ba. Wata rana mata ce ta kama hanya ta zo ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ta zo, Annabi na cikin maza da yawa. Tana zowa ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ana wafidatun nisa ilaika, ni wakiliyar mata ce zuwa gare ka. Yanzu na hito na zo ne, ba wata mata sharƙan take au garban wanda take ji labarin na hito na zo inda kake, ta ji labarin ko bata ji labarin face tana akan irin ra'ayin mu ɗaya da ita." Ta ce na farko, Allah ya aiko ka ga maza da mata, kuma ga baki ɗaya, maza da mata baki ɗaya Allah ya aiko ka matsayin manzo, kuma mu mun yi imani da kai, mun sallama, mun yi imani da Allah da ya aiko ka, mun yi imani da littattafai, mun yi imani da ranar tashin kiyama. Ta da jera maganganu masu yawa a ciki. Ta ce amma ku maza Allah ya fifita ku da waɗansu abubuwa waɗanda mu ba mu da shi. Allah ya ba ku dama ku zo sallar Juma'a kamar yau, kun ga mu za mu hita mu zo sallar Juma'a, ku ba za ku ji ba. Allah ya fifita ku, ya ba ku dama ku tai sallar jam'i, azhar ku je jam'i, la'asar ku je jam'i, magarib, isha, asuba, mu ba za mu ji ba. Ƙarshen magana, Allah ya ba ku dama ku je ku yi mi aikin jihadi, ku kashe mutane waɗanda sun ka zagi manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗanda suka ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko mu ba mu da wannan dama. To ya Rasulallahi, in kun ka wurin jihadi fa muka zama mu tsare yara, in kun ka wurin kasuwanci muke tsare yara, in kun kai kaza, sai ta lisaho. Shin wai za mu yi tarayya da ku a cikin lada cikin ayyukan da kuke yi, mu ba mu yi koyaya? Nan take sai Annabi ya juya kallaci taron sahabbai, sai yake ce masu, kun taɓa jin sautin wata mata wadda ta zo tana neman sanin addini irin wannan? Sahabbai suka ce, wala ba mu aza mata na da fahimta da ganewa na irin waɗannan tambayoyi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita takaitaccen abubuwa. Ya ce, abu na farko, ku sani ya ku mata, ki je ki faɗa mu duk mace da ta ji labarin hitowa ki da wadda bata jiya ba, cewa husnu tabaqulhinna kyakkyawa lizauj abin nan ihda kunna lizaujiha, kyakkyawan zamantakewa ɗayan ku ga mijinta, da ta tsaya ta nemi yarda tai, ta gamsar da shi, da neman muwafaqa ta a daidaita, duk za ta samu lada daidai da irin jihadin da maza suka yi, daidai da irin zuwa wurin sallar jam'in su, daidai da irin zuwa wurin sallar juma'a su. Haka Allah zai bata lada. Ibnu Asakir ya fitar da hadisin, riwaya ta hassana, cikin tarihin Dimashq nashi. Kaga kenan ashe mata suna da ƙoƙarin sanin mi addinin Musulunci. Don haka ga yana da kyau ku yi ƙoƙari ku fahimci addini. Kuma wannan darussan da aka jero, akwai wuraren da za ku iya jin kilan kunyan malami. Alhamdulillah, mafiya duk ku ɗaya ne daga ku sai mata yan uwanku, babu maza cikin, ballantana a ce akwai wata kunya ciki. Sai ku yadda mata suke yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Aisha ta ce suna zaune, hadisin Bukhari da Muslim, sai ga Asma yatta ta zo inda manzon Allah, tana mai tambayoyi akan jinin al'ada, in ya zo ma mata ya za su yi? Manzon Allah ce, in ki ƙare jininki, za ki samu ruwa, ki tsarki, tsarki mai kyau, ma'ana ki wanke jinin, sannan ki zuba ma kanki ruwa, ki tabbatar da ke gami kanki da ruwa. Sannan bayan ke kare, ki samu wata kaɗa ko wani kyalle, ki zuba ruwa, ki bi atharu dam, ki wanki. Sai ta sake wa manzon Allah, wai kaka aka nuhi ai amfani da wannan kyallen? Sai manzon Allah ce, subhanallah. Sai Aisha ta yi mata bayanin ki bi atharu dam, haka an ka zo ran al'ada. Sai Aisha ta kare ta ce, ni'man nisa'u nisa'ul ansar, lam yakun yamna'uhunna alhaya'u an yatafaqqahana fi din. Ma dalla da mata irin matan Madina, kunya bata taba hana su tsayuwa su yi tambayoyi akan addini ba. Don ga in matsala ta gitta, a tsaya a yi tami ta da ta dan wankin dan Kano matsaka so an ji Bahaushe, a tsaya a walwale matsalar nan yadda in za ki isar da sako ke kuma za ki yi wannan malamin da ya karantar ga yan uwanki mata, don matsala ta da kun yi tarayya. Ina fatan mun fahimci wannan. Kuma ki san aikin da ki hito yanzu aiki na babba. Malam ya karanta mana aya ta Alqur'ani. Malamai suka ce mafi girman shahada, wa ake karɓar shaidar sa dai tukuna? Adili. To mafi girma a sama da ƙasa da ranar tashin kiyama ita ce kalmar shahada. Da Allah ya bayar da shaida cewa shi ya cancanci a bauta masa, ya tabbatar da shi abin bauta, ya ɗauki mala'iku ya sanya, sai ya ɗauki masu ilimi ya goya, banda su bai kare kowa ba. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wal ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Kaga shahidallahu, Allah ya shaidar da kansa, annahu la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanci a bauta masa a sama da ƙasa in ban da shi. Wal mala'ika, mala'iku sun shaida a sama da ƙasa ba abin bauta in ban da shi. Sai cewa ulul ilmi, masu ilimi ma sun shaida. Bancin wanda da ilimi, babu wanda ya sai yadda shaida cewa Allah cancanci abin bauta kuma a karɓi shaida sa in ban da wa, in ban da shi. Sai Allah ya kawo. Ai akwai mutane daban-daban, akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, sai Allah ya kawo. Sannan na biyu, ki san wata daraja kike da ita, zake kike da ita wurin neman ilimin ga wanda babu wanda adda shi sai wanda irin aikin da ki yi. Ku dubi darajar imani da Allah ya jero masu girma, ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila shiju fansiju yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Shi an muhallin shahidin mu. Allah ya ce ya ku masu imani, an ka ce ku dan lilwanta, ku dan buɗa mai yanku, ku buɗa. Ya an ka ce ku tashi saboda wani kilan ya dan hiko daraja, ku tashi. Sai Allah ya ce amma kuma yarfa'il walladhina utul ilma wa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah na daga darajar waɗanda sun kai imani a cikin ku. Sai Allah ya ce walladhina utul ilma, sai ce mi? Daraja. Ko kana da imani, wanda an ka ba iya ilimi yana sama da wa da kai. In ka samu ilimi, kana da wani gado wanda ya wani irin kayan gado. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya'i, malamai su sun ka gadi annabawa, annabawa kuma lam yuwarathu dinaran wala dirhamin.
Babu annabin da ya mutu ya bar 1 biliyan naira, babu. Balantana a yaya so wurin kayan gado ko wani hili ko wani kamfani. A'a, innama warasul ilma, kawai abin da sun ka bari ilimi sun ka bari. Qala Allah ta'ala, qala Rasulullah, shi manzannin sun ka bari. Annabi ya ce faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Wanda ya samu ilimin nan, ya yi riko da ilimin nan, ya yi aiki da ilimin nan, manzon Allah ya ce ya yi riko da wani malilwancin abin gado. Don haka in kun ka samu ilimi, ku tabbatar da ku yi aiki da shi. Muna da matsala yanzu, kamar matsalar gana Malam Abubakar ya magana ta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faru a Sokoto. In ka kaikaice ta, kowa yana ta hukunci, wanda matsala ta wadda ya kamata ya dai wadda ta zagi manzon Allah an yi mi a rufe chapter ɗin nan ya yi kyau. Amma za ka ga cewa mutane ba za su iya ganewa ba ne. Yanzu in wani za a mai hukunci, har musulmai in kana bibiyar Facebook suna ɓacin manzon Allah. Yanzu haka ɗaya mace ka tahowa ta saki nan ta gaba ta yi wani rubutu, sai ce don darajar Annabi Muhammadu ka yi sharing. To mi ta kani ta zagi manzon Allah fa. Manzon Allah ya da sakin nono a tura da wani dalili, sai da ce in kayi imani da in kana darajanta girman Annabi Muhammadu, ka yi sharing ɗine ga group 15. Annabi Muhammadu ya faɗa da wannan, Annabi tsine ma wadda ta yi wannan sifa ya yi. Sai an ka ce to aikin da Annabi ya tsine maka yi shi, rena shi ka yi ko darajanta shi ka yi? Shi yasa wannan chapter ba tamu bace. Akwai waɗanda suke tawa shugabanni waɗansu maganganu ba su gane ba ne. Yanzu misali an ce an kashe ta, to sai sarki musulmi ya ce an yi daidai. In ya ce an yi daidai, kana ganin ya an jima ban haɗuwar arni in kashe shi? To shi yasa wasu abubuwa sai kun ɗan tsaya kuna aje hankalinku da irin waɗannan abubuwan. Ba wai ko wace magana in an kai ta ba, ita dai ko zagi manzon Allah ko da ganganci ko aika shi lahira, in ya zo yi ma Allah bayani kuskure na yayi, ba lahi ba ne, yayi daidai a kashe shi, dan manzon Allah ba a wasa da shi. Ko shi shugaban arnan jihar Sokoto an ce ya yi 'yan maganganu haka, na gani ga Facebook, Matthew Hassan Kukah, to ya ci gaba da yi, wallahi muna kashe shi, ba magana wasa muke yi ba. Billahi lazi la ilaha gairu, muna kashe ka, wallahi muna kashe ka. Za mu haɗa mai anjima insha Allah ta'ala. Amma dai abinda muka son mu ce shine wannan chapter don Allah mu ba tattauna ta, ba ta mu bace. Ta dai zagi manzon Allah, kuma Allah ya sanya alkhairi ga waɗanda sun kai mata hukunci. Duk da sun samu kurakurai, har abinda ba a ce su yi ba sun tai sun yi. Shin ba ita zagi manzon Allah ba? Ba an kashe ta ba? To me na koni koni? Kun ga an samu kurakurai, akwai abubuwan da hukumomi ba su ɗaukar su. To mu kuma in za mu isar da saƙon mu, ba sa siyasa mu ga addinin mu jama'a, mu bari. Duk wanda ya zagi manzon Allah, PDP ya kai ko APC ya kai, ya kwanta dama, ko musulmi na, ko musulmi na, shikenan an huta. Amma a dawo ana ta kana ganin wani rubutu da gani ne ka san akwai tashin hankali gare shi. Ku ɓaci ne kun kwa manzon Allah. Waɗanda ba san darajar Annabi ba, mutum shi mummuna aiki na ta'addanci ya ce wai ai sharing. Ga ina kana gani kaga an yi iskanci, wai ai sharing don darajar Annabi Muhammadu. Wannan gaskiya, wannan karatun, shawarar da nake bayarwa, don ba a san tarai ba, ina ba da shawara a mai da ƙasa sama. Me nake nufi? Cikin karatun an ce cikin ajandodin za a fara da ta farko zuwa namba ta ƙarshe. To a fara da namba ta ƙarshe, ita ce bayanin tauhidi, sannan a koma ƙasa. Saboda yana iya yiwuwa wata an yi mata karatu girman Allah da girman manzon Allah, ta koma gida kawai ɗaya ta suke. Kun gane abin da kani? Sai ta mutu. To in ta tsaya alwala, dan ke san alwala ki mutu.
Allahi wa barakatu. A gaskiya ban yi tsammanin in ki wani abu ba, saboda ganin time da kuma malamai sun riga sun faɗi komai. A gurguje, da yake yau Juma'a, abinda kawai da nake so in yi magana akan maganar Malam Abakar. Gaskiya ya magana mai kyau Malam Abakar Malami, magana ce ta ƙarshe kan aƙida. Gaskiya babban matsala, a yi haƙuri, a yi haƙuri, magana da zan faɗi, a yi haƙuri uwayena. Akwai magana aƙida. Wala baka shan mamaki da zuwan ta kai islamiyya shekara 20 sai jarabawa ta samu. Da jarabawa ta samu, wallahi sai ka yi mamakin wai duk su Malam Abu da su Malam Kalilu, wai duk ina duk tauhidin da suka faɗi. Abu sai ya baka tsoro, sai a ke maka ai da wanke da wanke sun ka wurin malam wane kaza. Wata babban matsala da annan zamani ya canza. Hausa sun ce in kiɗa ya canza dole rawa ta canza. Bokayen yanzu sun canza. Yanzu bokaye ba masu dauɗa ba ne, shaguna ake buɗawa a sa AC a yi a fisuwa gidan rediyo a sami. Ke kina ganin keti wurin biɗan magani, ke kina ganin ke bisami waje na kita yi boka na. To don gaskiya ina goyon maganar Malam Abakar Malami, don Allah ya ƙida na a meshe ta farko.
Saboda wallahi akwai matsala. Ba zan so in faɗi ba. Yan uwana, uwayena, ku san da cewa duniya wallahi muka wa juna nasiha. Duniya ki min nasiha yau baka ce makaranta ba, in miki nasiha gyara wuri kaza. Wallahi da mun koma lahira batun nasiha mu wa juna gyara ya wuce. Don haka batun aƙidan nan, don Allah ku buɗe, mu buɗe kwakwalwar mu gaba ɗaya, don Allah mu ɗauke ta da matuƙar muhimmanci. Wallahi duk yawon da muka yi duniya, idan muka mutu ba mu da aƙida kamar batun Malam Abubakar Malami, wallahi mun mutu zero. Sa'an nan ita kuma aƙidan nan matsala, babban matsalar tawa abu kaɗai in ki Allah ya ke ya yaye shekarunki 40 ko 50 ko 60 da ki duniya, bai da buƙatar komi naki, wuta ki. Don haka shi abubuwan tashin hankali. Don haka don Allah wurin aƙida na idan aka kawo, don Allah a mai da hankali. Akwai wani karatu wanda an kasa shi, na ji daɗin sa shi, batun maganan wankan gawa. Bil hakikanin gaskiya ba mu da mata ahlus sunna masu wankan gawa, babu su. Sai ka ga wankan gawan da aka yi shekara 40 na 50. Akwai wata mata mai wankan gawa, magana hadisi da yake a sa ma gawa kafur ko wani abu na kafur, ita wala bata ma san ma da ma wannan ba. Sa'annan tana ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda ake kira wajen wankan gawa. Jahilci akwai shi. Azumin bana, ba na bara ba, ba na baɗi ba, azumin bana wata tawala ba shekara ta 10 ba ko 20 da ai shekara 30 ta abin da ta rubuto tambaya. Allah cikin malam, wallahi tun sadda Allah ya sa na fara al'ada ban san ana ramka azumi ba. Ita shekarunta na duniya bana an kai wa wai ba wai ni da kunne na rubutuwa kuma ta yi, ita bata ma san ma wai ita ta dai ɗauka tunda ba ta sallah ba ta azumi shikenan. Sai bana na ta tambaya, to ta yi shekaru da yawa, yanzu ya za ta yi? Ko da an kali tsoho kusan ko shekara 7, shekara 11 na ko 9 an kali sa mata babu azummansu. Da yake lokaci ya yi, don Allah ya yi haƙuri. Ubangiji Allah, wannan karatu da Allah ya sa masa albarka. A duk wanda ya sa hannu ne a cikin wannan aiki, Ubangiji Allah shi biya shi da gidan aljanna. Sa'annan kuma magana bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba mu bari. Wallahi duk abin da kun ka san kina yi, ki san cewa annabi ya yi miki komi. Mu ahli sunna ba ke mun kai wai sai mun sa kasa ba, mun yi rawa mun yi mi, a'a, aqida a zucci take. Wai ba sai ka to kana wani hazge hazge ba, kana wani kowace kowace ba, a'a, kai abin da ya faru ya faru, maganar Malam Abu. To haka shikenan, wannan kyauta a ruhe ta. Wasu rubuce rubuce da aka wala magana ta da jiya da zuwa yau, in kana bibiyar shafukan Facebook, abin yayi muni. Kowa ya zan mallami, kowa ya zan alƙali, kowa faɗa abin da ya ga dama yake yi. Don hakan ga wadda da ta yi an yi mata hukuncin musulunci. Don hakan ga shi kuskure ana yi ne, kowa na yi. Waɗanda sun kai din su ma din ba ki an kai sun yi daidai ba, sun yi kuskure din, amma dai ta yi an aikata mata. Don haka case close. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Tambihi da yake dai an dan fahimta, kun san dan naku kun hahe shi da rawa halshe. A abin da ke nufi cewa maganan manzon Allah ko kuma zagin manzon Allah, gaskiya ba mu yadda da shi. Don haka kwai gaskiya za mu yi mishi iyaka doka, mun yadda da ita. In ka yi za mu kai ka wurin doka, in ma wurin dokar bar samu, duk abin da samu za a yi. Wannan tabbas ana faɗi ne ko ina. Sa'an nan wala maganan Malam Abuya da yake da kun ka ja faɗi magana shi wanda a jagoran Kiristocin Najeriya, don babu wani wai wanda annan wanda a jagoran Kiristocin Najeriya Sokoto yake, kowa ya san shi. Ba wai sai mun kama amfani da waɗannan kafafe ba muna ta kowace kowace ba. Wannan harka ce ta mi ha jahilci, amma shi ma dai ya jira nashi hukunci insha Allah. Allah shi zai yi ba mu ba, Allah shi ke abu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To Allah ya sa shi Malam Abu shi kuma sai ya ce to kai sai ka ce mata me? Sai ce sai na koya mata. Sai ya ce to ya ka koya mata? Shi karan kanshi yadda ya faɗi wanka, wanka ya gabas, wallahi shi ma ya yamma. To Allah ya sa malaman namu suna da hikima. Kun san dama wankan kala biyu ne, akwai wanda yake na kammala, akwai kuma wanda ke isarwa. To kai tsaye sai Malam Abu shi ya ce kai, ai da ga wanda zaka koya mata yafi sauƙi, kawai dai ta yi niyya ta wanke kafafu da hannu, kawai ta biya jikinta da ruwa shikenan, ta wanke nan shikenan. Sai ya ce a, ya ce to wallahi ko kayan magana, wallahi wanga ya sauƙi, bari in koma in faɗa mata shi. Amma farko lehin su malam yake gani cewa tsawon 'ya'yansu shida ya kawo ta islamiyya, mene ba a koya mata wankan janaba ba.
To insha Allah karatun nan da aka hada, in Allah ya so, duk ga baki ɗayan mu da ku baki ɗaya, insha Allah za ku zama malumma insha Allah. Malam Awal, Allah ya saka da alkhairi. Akwai takwaransa, babban malamin mu, wanda yana cewa duk yankin nan dai namu ni dai fara jin sautin karatun Alkur'ani irin sautin Minshawi shine Malam Lawali Mode.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. A kasancewa malamai sun yi bayani, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni gaskiya a nan tawa shawara wadda zan ba su a guda biyu ce. Na ɗaya, game da lokaci da aka sa ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11. To ina ba da shawara ga wannan mu'assasa ɗin da kuma su ɗalibai masu tahowa da cewa don Allah su yi ƙoƙari a zanka shigowa cikin lokaci, a tashi cikin lokaci. Kasancewa akwai lokacin Juma'a, yana da kyau ku masu tahowa karatu ku zo cikin lokaci ta yadda za ki komawa gida ki yi ayyukan gida. Misali, idan aka zo ba a shigo cikin lokaci ba, aka tashi cikin lokaci, gilan an ci haƙƙi na mai gidanki. Gashi kuma malam yanzu ya jawo mana hadisi na cewa ga jihadin mata. To wannan jihadin wajibi ne da aka ambata. To idan kinka ta wurin karatu ya kasance mai gidanki biki biya masa wa'ancin bukatocin ba, kila ya dawo daga Juma'a yana buƙatar abinci da ruwan sanyi, ke kuma kina nan wurin karatu, sai ki ce ai wajen karatu an ka tsaye da mu shine sabo mu samu damar tafowa ba. Ke ga baki da hujja, ke ga wurin samun lada kin saukar da abin da at wajibi gare ki misali. Na biyu kuma, game da abin da ya shafi tallafi, kamar yadda kowa sani, harkokin duniya ba a yin sai da kuɗi. Yanzu kuma cikin ƙa'idodin da malam ya ambata da kuma abubuwan da aka so, malam ya ambaci cewa ana son an samun wata gudunmuwa zuwa gare ku domin gudanar da a wannan karance-karancen. Kamar kuma gani yanzu na gani kila NEPA ce aka samu dama yau, sa'a ta aka samu wutar ta NEPA. Gobe ba lalle ba ne a same ta haka. Akwai buƙata a sa a kunna janarita, kila a sa mai a yi wannan da wannan da sauransu. Ga mai bidiyo kyamara shi ma sai an biya shi da sauransu. To kun ga wa'annan abubuwa na suke da muhimmanci. Kasancewa malamai sun riga sun yi nasifofi, alhamdulillah, kuma lokaci ya gabato na Juma'a. Abin da ni faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa, kurakuran da kuma aka yi, Allah ka yafe muna. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka ƙasar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشعر الأنبياء والمرسلين محمد نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin da ya tara mu a wannan wuri a cikin ɗakuna daga cikin ɗakunansa, kuma ba abin da ya tara mu sai addinin Musulunci, karatun da za a gudanar suwa na addinin Musulunci. A kuma yana daga cikin wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala yakan saukar da mala'ikunsa a wuraren da ake karatuttuka na addinin Musulunci, karatun da ya shafi Alkur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin su saukar da natsuwa a cikin mutanen da suke karatu a wannan wurin. Kuma abin da ya tara mu a wannan masallaci kenan, domin gudanar da karatuttukan da suka shafi addinin Musulunci, wanda kuma wajibi ne ga kowane musulmi ya nemi ilimi, kamar yadda hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce: "Talabal ilmu faridatan ala kulli muslim." Neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi, namiji ne ko mace, to wajibi ne shi nemi sani. Shi addinin Musulunci ga baki ɗaya ba za ka yi bauta akan jahilci ba, sai da ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa haka a cikin Alkur'aninsa, yake cewa: "Wa'alam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum." Allah ya ce: "Wa'alam", ku sani, ma'ana duk abin da za ka yi sai kana da ilimi za ka yin sa, domin ba abu babu hujja. Za ka tashi a ranar alkiyama, Allah subhanahu wata'ala ce: "Wala nas'alanna allazina ursila ilaykum wala nas'alanna mursalin." Allah ce: "Wallahi wa'anda muka turo muku su ne annabawa, Allah zai tambaye su. Ku kuma da aka turo su zuwa gare ku kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ku."
Da haka wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi. Kuma muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu irin su Malam Zubairu, suka asasa muna irin wannan mu'assasa ta Uwaisul Qarni, wadda adabinta shine ta koyar da al'umma ilimi, ta ba su ilimi, wanda yake kwata-kwata abin da jin daɗin rayuwar gaba ɗaya ɗan adam shine ya kasance yana da ilimi. Domin Allah Subhanahu wata'ala ya gaya muna haka. Allah Subhanahu wata'ala ya kwatanta masu ilimi da masu marasa ilimi suna iya zama ɗaya? Allah ce ba za su iya zamuwa ɗaya ba. Hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah Subhanahu wata'ala ce waɗanda suka sani ba za su taɓa daidai da waɗanda ba su sani ba. Don haka wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi, kuma mu bayar da haɗin kai, mu zo cikin lokaci da tsare-tsaren da aka yi. An yi tsari mai kyawu. Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo shi taimaki malamanmu da suka ba da lokacinsu, za su ba mu lokaci domin su karantar da mu. Mu kuma masu halatta mu halatto domin sauraron wannan ilimi, kuma sai mu yi haƙuri da juriya, domin shi ilimi bai samuwa sai da haƙuri da juriya. Sai mutum ya yi haƙuri, sai ya yaƙi shaiɗan, don shaiɗan kana yana nan gabanka. Allah Subhanahu wata'ala ya gaya mana matsayin shaiɗan a wurinmu. Allah ce ya ayyuhal ladhina, Allah Subhanahu wata'ala ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaiɗan ya riga ya san shi ɗan wuta ne. Me yake nema? Abokan da za su taya shi zaman wuta. Don haka Allah Subhanahu wata'ala ya gaya muna a wurare da dama, Allah Subhanahu wata'ala ya tsoratar da mu daga shaiɗan da kuma hanyarsa da tafarkinsa. Don haka yana da kyau mu yi yaƙi da zukatanmu, mu yi yaƙi da shi kanshi shaiɗan, domin mu san cewa muna da maƙiyi gabanmu wanda zai yi ƙoƙari ya hana mu zuwa makaranta. Amma da ba makaranta ba ne, wurin wasu abubuwa ne na shirme, to za ka ga cewa da mutanen da suka halarci, inda a ce wani kiɗe-kiɗe ne ake yi a wannan masallacin, da sai mun yi ninkin ba ninkin yadda muke a nan wurin. Amma da yake ilimi ne, sai ka ga ba kowa ke samun ya zo ba. Allah Subhanahu wataala ya sanya muna albarka. Abinda malamanmu suka faɗa muna, Allah ka ba mu ikon ya aiki.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A jawaban da zan yi, godiya ce kawai zan yi ga malamanmu da suka samu damar karɓa wannan gayyata domin buɗe wannan karatun. Dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi. Jawaban da suka yi muna kuma Allah ya sa sun shiga cikin kunnuwanmu, Allah ya ba mu ikon aiki da su kuma ya ba mu ikon ɗabbaƙa su. A sauran iyaye mata da suka halarta a yau suka cika alkawali na fitowa, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da su baki ɗaya muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci a cikin wannan karatun da za mu yi, ya ba mu ikhlasi a cikin shi, ya kawo mana shaiɗan da son zuciya a cikinsa. A duka bayanan da zan yi, malamai sun riga sun gabatar da su, kuma ina ganin saƙo ya riga ya isa. Insha Allahu bayanai sun riga sun isa kuma an samu gamsuwa a kansu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A kila ƙa'idoji na majalisi da aka kawo da manufofi da waye-waye da sauransu, wannan takardar za mu yi ƙoƙari mu yi kwafinta gwargwadon iko, sai a samu a raba ma 'yan uwa, domin kowace zan tana ta mallaki wato yadda tsarin karatun zai kasance da kuma irin darussan da za a yi, ta yadda kowa yana da takardar hannun shi zai rinka lura da wannan. Sai dai abin da nake so kawai kila in ɗan yi ishara zuwa gare shi a gefen abin da ya shafi tallafi da za ku rinka basuwa da mu ma da za mu rinka gabatar da karatun, duka sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa wannan karatun ya ci gaba. Ba wanda zai taimaka mana game da karatun nan in ba mu kanmu ba, mu masu yi da ku da za a yi ma. To akwai ƙalubale da yawa waɗanda muke fuskanta ga wannan majalisin sabon wanda aka buɗa a yau kenan, wannan majalisin kenan, wanda kuma goyon bayan ku da haɗin kanku shi zai sa mu magance waɗannan matsalolin. Ba mu ƙare tattaunawa game da tsare-tsaren wannan majalisin ba, ko yanzu muna da kusan ajanda shida da ba mu kai ƙarshe a kansu ba, wanda insha Allah ranar Lahadi za mu sake zauna domin ci gaba da tattauna su. Amma dai abin da nake so in yi muku ishara a nan, sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kun ga kayan sauti muna buƙatar su masallacin nan, kayan sautin masallacin sai a hankali, musamman kayan sauti na cikin masallaci. Wannan lasifikar da muke amfani da ita ta aro ce. Kun ga zuwa gaba sannu sannu ya kamata mu ma mu mallaki tamu.
So ya kamata a san da wannan. Ɗan taimakon nan da za ku rinka basuwa lokaci lokaci su ne za mu rinka tattarawa duk matsalolin majalisin a hankali a hankali muna kai ƙarshen su da yadda Allah. Wannan bana ta sashin maza ce, su sun kai ta. Akwai buƙata a samu bana ta gehen mata, mallakar kanku, don wannan mata aro ce. Janareta na gehen maza ne, su ma mata zuwa gaba ya kamata su mallaki nasu. Kujerun zama, dukkan wayannan kujerun da kuka gani malamai suna bisa, duk na aro ne. Zuwa gaba ya kamata mu mallaki namu. Fankokin masallaci baya kun ga babu fankoki, zuwa gaba ya kamata duk fankokin baya a sa su. Fetur da za mu dinga amfani da shi da janareta, kun ga sai da kuɗi. Laspika wannan talakawa da lasfiku na manya-manya na masallaci na sama, dukkaninsu ba su da sauti, sun lalace. Akwai buƙatar duk mu samar da su. Bidiyo kyamara, duk lokacin da aka zo aka ce ya ɗauka, in ya ƙare sai an biya shi. Ashe kun ga issue ɗin na kuɗi yana da yawa. To taimakon nan da za ku rinka basuwa su ne za a dinga hahaɗawa, sai a rinka biyo abubuwan a hankali a hankali ana ɗaukan mataki a kansu. Ba a cilasta kowa cewa dole sai ke zo da kaza ko sai kin ba da kaza ba. A'a, duk sanda dai aka ce to yanzu ga ɗan asusu an buɗa, da Allah a kawo taimako lokaci lokaci, to ki ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya hore miki, kar ki rena shi, sai ki sanya. Saboda tsarin karatun ba mu sanya mishi cewa duk ƙarshen wata za a ba da kaza ba, saboda mun tsara karatun karatu ne fi sabilillahi, ba a buƙatar komai wurinki in dai ba irin wannan taimako da zai taso wanda za a nema domin gudanar da al'amuran, kuma inganta karatun naku ne za a inganta, ba karatun wasu ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya muna jagoranci, Allah ya sanya muna ikhlasi a cikin wannan aikin. Kuma insha Allah gobe za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka ba da shawara, kuma aƙida za mu fara da ita 9:30. Don Allah kowa, kowace mace su yi mata a cikin wato ainihin cikin wannan masallacin 9:30 daidai, saboda ba mu sun muna kauce ma lokacin da muka sanya. Allah ya sani muna da abubuwa da yawa waɗanda squeezing time ɗaya na mun kai mun ka sa karatun ga. To muna ƙare karatun kuma za mu halba wani wuri. Kun ga in ba ku yi saurin hitowa ba za ku shigo cikin lokacin mu. So don haka a yi ƙoƙarin hitowa cikin lokaci, don daidai lokacin da muka samu tashi mu ma mu tai zuwa ga lalurorin mu, kuma ku koma zuwa ga ayyukanku. Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na yi tunanin kila wata kahin ya ƙara jawabi ta ɗaga hannu ta ce fankokin nan na baya ga baki ɗaya ta ɗauki nauyi za ta sa su. So nan da aka ce za a ba da taimako kaɗan, kila kowa ya ba da iya nashi gwargwadon iko. Kafa ki zo kina da halin bayarwa da yawa kuma ke bayar da kaɗan. To Allah ki yi gwargwadon ikonki, ina fatan gane. In ta kama ma kila ni zan rinka ansar taimako, sai in tsaya ƙofa da kina sa mu buɗe mu gani. In kin sa kaɗan mu kira ki mu ce to hajiya, mun san akwai kaza, akwai kankara, akwai sufa, akwai kitso, akwai me, ya kika sa wannan? To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya taimake mu, ya sa rayukan mu albarka, Allah ya shirya da mu shirya madaidaiciya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ولك الحمد يا الله على ما قضيت، ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وعليت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة، ونؤمن بك ونتوكل عليك، أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والكافرين. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.